ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya zuwa ga sarki ɗaya mahaliccinmu, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da nufarsa ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka da ke wannan unguwa ta Bauchi Road, ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Kudu a cikin jihar Sokoto, Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu nan a yau Asabar 27 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1445, wanda kuma ya daidai da 6 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam shekaru 2024. Ga mu Allah ta'ala ya gwada muna mu halarci rufe tafsirin babban malami a Sheikh Murtada Bello Asada hafizahullah, da ke wato wanda aka saba yi a kowace shekara idan za a rufe karatu. To mu ƙananan ɗalibai mukan zo mu gabatar da nasihohi gabanin shi babban shehi ya zo a ya toha albarkar bakinsa. In kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya zo, shi ma sai ya zo ya mana addu'a. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa wa'annan manya-manyan malamai da gidan aljanna. A ba shakka 'yan uwa musulmi, ko kana so ko baka so, a abinda Sheikh Murtada Bello Asada yake karantarwa alƙur'anin Allah ne. Ko kana so ko baka so, abinda yake karantarwa sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu abinda muke kira ga jama'a ba wai waɗanda ke wannan masallaci kaɗai ba, a muna kira ga jama'ar duniya baki ɗaya. Don Allah, ko kana son Malam Murtada ko baka son sa, don Allah abinda ake so ɗai ka zo ka karɓi abinda yake kira zuwa gare shi. Idan ka karɓi karantarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bi tauhidi, kan rabu da bid'a, to ina kyauta zaton shi Malam Murtada ya tabbata masoyinsa kake, ko da ka furta ko baka furta ba, ko ka ƙudurta ko ba ƙudurta ba. Kuma abin da nake kira ga shi malam, ya yi haƙuri, ya ƙara juriya. Tabbas yana akan gaskiya, kuma duk wanda yake akan gaskiya to Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale ba, sai ya jarabce shi da tsangwama ta mutane, da zagi, da faɗin surutai na banza, wayanda duk mai hankali to zai watsi da su ya riƙe gaskiya kawai. Don haka ina ba malam haƙuri da shi da kuma babanmu Sheikh Musa Ayuba Luku hafizahullah, su yi haƙuri, tabbas suna akan gaskiya, kuma tunda suna akan gaskiya sai sun yi haƙuri, kuma Allah ta'ala yana ba su haƙuri, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake lallashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dangane da tsangwama da yake samu ga waɗanda suke mushrikai, 'yan bid'a, arna, 'yan al'ada. To wallahi tabbas akramakumullahu, ba za ku zo ku karantar da tauhidi ba, sa'an nan kuma kowa ya zo ya karɓa kurum ya ji daɗi, har waɗanda ba su ƙaunar tauhidin. Wallahi dole sai kun samu tsangwama, amma tabbas rayukanku za su ɓaci idan ana shirka, rayukanku za su ɓaci idan an kauce makarantarwa Alƙur'ani, idan an aje sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an rungumi bid'a da shirka. Amma dai duk da haka Allah ta'ala ce ku tashi tsaye, ku yi ta kira, ku yi ta da'awa, amma kuma ku yi haƙuri. Kada ku koma rayukanku suna ɓaci, kuna shiga cikin damuwa. Allah ta'ala bai son haka. Kuma tun da don Allah kuke yi, a ba a zahiri ku bayyanar da ɓacin ranku idan an taɓa Allah, ku bayyanar da rashin jin daɗinku idan an taɓa Allah, amma ku in an soke ku to ku yi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul An'ami, Allah ta'ala yake cewa qad na'lam innahu
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad na'lam, haƙiƙa tabbas muna sane ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuzinaka allazi yaquluna, tabbas abin nan da suke faɗa na shirka da Allah, na ɓatanci ga addinin musulunci, na zagin ka su ce kai mahaukaci kake, kai wawa kake, kai ɗan sihiri kake, kuma dalilin Allah ya aiko ka da Alƙur'ani. Bai yiwuwa saboda ɗai su Ƙuraishawa a wancan lokaci mushirikansu don ɗai suna kidahumai, suna wawayi, sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa mai gaskiya, har suna ce masa Al'amin saboda yadda da suka yi da shi. Amma wai ba zai zamo maƙaryaci ba, ba zai zamo mahaukaci ba, wai sai lokacin da an ka saukan mai Ƙur'ani. Ai kun ga wannan taɓara ce kuma hauka ce. Ai idan kun yadda da yana da hankali, ya san abin da yake yi, to a yayin da aka saukar da Ƙur'ani to sai hankalinsa ya ƙaru, sanin abin da ya kamata sai ya ƙaru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ta'ala ya kare annabinsa, tsira da aminci tabbata a gare sa, a farkon Suratul Qalam Allah ta'ala yake ce
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
To ga abokin
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce nun, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Wal qalam, ina rantsuwa da alƙalami. Wannan alƙalami, hadisul qudsi ya tabbata cewa alƙalami shine farkon wanda aka fara halitta. Duk da yake 'yan al'ada, 'yan gargajiya suna son su ƙaryata wannan hadisul qudsi, su ce ba haka yake ba, wai abin da an ka fara halitta hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin hasken Allah. To ku ƙaryata wannan hadisi baya yiwa, don hadisi ne wanda yake ya tabbata, kuma in an ka zo wurin karatu to za a nuna muku tabbas hadisi ne wanda ya tabbata. Kun ga Allah ta'ala da ya halicci alƙalamin kuma sai ya rantsuwa da shi, ya ce wa ma yasturun, da abin da mala'iku suke rubutawa, ko dai na wahayi ko kuma na al'amuran da za su kasance a yau da gobe da jibi ila ƙiyamis sa'a. Sai Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Wallahi kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baka zamo mahaukaci ba, ba gigitacce kake ba, baka tattari da tabara Game da ni'imar Ubangijinka ta Alƙur'ani. Ai Alƙur'ani sai dai ya ƙara natsuwa, ya ƙara sanya ka natsuwa da samun kwanciya hankali, amma ba Alƙur'ani ya haukatar da mutum ba. To sai Allah ta'ala ce haƙiƙa Allah yana sane ababen da suke faɗa na cewa mahaukaci kake, na cewa maƙaryaci kake, abin yana ɓata ma rai. Kai ba don kanka ba, sai don suna ƙaryatar da abin da ka zo da shi. Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukadzibunak. Ai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri, su Qurayshawa ba su isa su ƙaryata ka ba, don tun kana ƙaramin yaro sun san me gaskiya kake. Walakin na zalimina bi ayatin lahi yajhadun. Sai dai azzalumai, kafirai, mushrikai suna musun ayoyin Allah ne. Abin da nake so in karantar da mu a nan, duk wanda ya zo yake ƙalubalantar wannan da'awar tamu, wallahi ina faɗa muku, ba wai mu yake ƙalubalanta ba, kawai dai abin da ke bakanta masa rai don an zo an ce a yi tauhidi a bar shirka, sunna sak, bid'a sam, baiwa ana bara ana karuwa, kamar yadda wayansu wayanda ke iddi'a'in sunna suna bara suna karuwa a cikin sunnarsu. Ya ku bayan Allah, idan har za ku yi sunna, ku bar abin da rayukan kuka so, ku aje gargajiya, ku aje duk abin da kunka tarar da iyaye na yi. Shin in ba ku zo kuka yi sunna ga gaba ɗaya ba, shin don Allah da yin sunna rabi da rabi ba gwamma ajewa ba? Gwamma ajewa, domin a wurin Allah ba ta da amfani. In za ka yi sunna kawai ka yi addini baki ɗaya. To wallahi tallahi ba abin da yasa ake tsangwamar wannan da'awa illa dai duk abin da Allah ta'ala ya fahimtar da mu ƙarƙashin Alƙur'anin Allah da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ake faɗa. To su kuma jama'a ba su jin daɗi, sai ya zan wannan da'awar tana da maƙiya a cikin gida, tana da maƙiya a waje, tana da maƙiya a sarari, tana da maƙiya a ɓoye, amma dai muna tare da mi taimakon Allah. Kuma Ubangiji ta'ala ya yi alƙawalin taimakon addinin Allah. Shi ya sama Allah ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa har wa yau a cikin Suratul An'am ɗin dai, fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا.
Suna nan suna ta
فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
To akwai
ولا مبدل لكلمات الله.
ولقد جاءك.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa in kazzabuka, in har sun ƙaryatar da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da nake kira, idan mutanen duniya ko 'yan gargajiya ko 'yan al'ada sun zo don su ƙaryatar da wannan kira da da'awa da muke yi, Allah ta'ala ya ce faƙar kuzziba rusulun min qablik, ai haƙiƙa an ƙaryatar da manzanni gabaninka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai su wa'annan manzannin fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu. Da suka yi haƙuri, Allah ta'ala ce wa uzu, an cutar da su, an tsangwame su. Wani annabin Allah an ba shi kashi, an tsangwame shi, an yi mai duka, amma bai bar kira zuwa ga addinin Allah ba. Wani annabin Allah an cutar da shi, an ce gwaiwa gare shi, Annabi Musa alaihi salam. Ha Allah ta'ala yake kira ga muminan duniya kada su zamo irin wa'yancan mutanen Annabi Musa da suka cutar da shi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, kada ku yadda ku zamo Irin wayannan da suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abinda suka ce, yadda al'amarin yake, su 'yan al'adar wannan wurin idan suka je za su yi wanka, sai kowa ya tuɓe tufafinsa ya koma tsirara, ya koma huntu haihuwar uwarsa. Shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, annabi ne mai jin tsoron Allah, manzon Allah ne, kalimullahi ne, shi an na uku ga daraja a wurin Allah. Daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. To dole ka ce Annabi Musa kalimullahi a cikin dukkanin manzannin Allah gaba ɗaya. To shi kenan suka cutar da Annabi Musa, shine Allah ke bamu labari ɗin a cikin Suratul An'am, wa uzu, an cutar da annabawa. To ya kai mai da'awa, ya kai bawan Allah da ke kira zuwa ga gaskiya, kana tsammanin a ƙyale ka ba a cutar da kai ba? Bari amfani da wannan dama in ci akarmakumullahu Sheikh Malam Murtala Bello Asada, kana ganin za a ƙyale ka? Wallahi ba a ƙyale ka. Ga babban malami a wato Dr. Abubakar Usman Raba, shi ma yana zato a ƙyale shi. Ai ina kallon ta waya inda ya attacking ɗin wani ɗan biɗa da sunan Ahlus Sunna, wanda ya ce tahajjudi biɗa ce. Kako wanda ya bid'antar da tahajjudi, malam ya ce to yana ganin jahili na kuma ɗibgege, ko jahilin ɗibgegin jahili. To yanzu aka ramu kuma kuna zato a ƙyale ku? Wallahi bai yiwa, tunda aka cutar da annabawa. Sai Allah ta'ala ce wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda ya isa ya hurhura ya canza kalmomin Allah. Malamai suka ce menene kalimatillah? Alƙawalin da Allah ya zai taimaki manzanni, alƙawalin da Allah ya yi zai taimakon addini da masu addini da wayanda ke kira zuwa ga abi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina kyautata zaton ko yanzu aka makumullah kun ƙara samun natsuwa ga wannan aya, ko ba haka ba? Allah ya yi alƙawalin zai taimake ku. Allah na saba alƙawali? Allah bai saba alƙawali. Yanzu wanda yake da tabbacin Allah zai taimakai, to akwai wanda zai tsoro? Wanda ke da tabbacin Allah zai ba shi agaji yana sauna wani ne? Bai sauna wani. To Ubangiji ta'ala ce wala mubaddila li kalimatillah wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Ai zai yawa labaran annabawa da suka wuce, ai ya zo maka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An cutar da su, an tsangwame su, sun yi haƙuri, kuma Allah ya isan musu. To haka kai ma mai kira zuwa ga ayi tauhidi, mai kira zuwa ga a tsayi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yi alƙawalin isan ma, Allah ya yi alƙawalin tsare ka, Allah ya yi alƙawalin baka kariya. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya, Allah ya taimake mu akan gudanar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ta'ala ce haƙiƙa mu mai alƙawali, wallahi sai mun taimaki manzanninmu, wallahi sai mun ba manzanninmu kariya, da waɗanda suke taimakon manzanni akan hanyar manzanni, wallahi za mu taimake su. Tunda Allah ya riga alƙawali, ko da bai rance ba, ai mu mun yadda, balle Allah sai da ya rantsuwa game da wannan. To amma abin da ba a so, kai mai wa'azi, saboda tsangwama ka bar wa'azi, ko saboda tsangwama ka tashi daga turbar da kake ka koma wata turba, ko ka koma gida ka kasa bacci saboda mi? Saboda tsangwamar mutane da zagin wancan da yake yi zuwa gare ka, da a wancan yana ƙoƙarin addabar ka. Allah ta'ala ya hana, kada ka yadda kai wannan. Amma kuma ka ƙara ka sani, wallahi baka isa ka shiryar da kowa ba sai wanda Allah ya shiryar. Baka isa ba, amma dai abinda Allah ya ce ka faɗi, in ka faɗi, to wanda Allah so ya gane zai gane. Fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Suna da siffofi.
إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها فسوف يعلمون.
Ubangiji ta'ala ga abin da ya faɗa a cikin Alƙur'anin sa mai girma. To a nan abin ya dami manzon Allah, ya tsangwami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun kira ake yi zuwa ga tauhidi, amma mutane kamar jakkai sun ƙi su gane. Kullun kira ake yi a zo dai a bi turba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai a saki kowa a kama Allah. Allah ya ishe ka. Ɗan kasuwa hake, kai dai riƙe Allah, saki kowa, Allah zai baka sa'a a wurin kasuwancinka. Ma'aikaci kake, saki kowa, kama Allah, Allah zai taimake ka a wurin aikinka. In makiyayi kake haka, komi kake yi haka. To Annabi sasuma ya damu, ana wa'azi wasu sun ƙi ganewa. Ai duk hanyar da zai bi don dai ya san babu mushriki, manzo Allah sasuma ya bi. Amma Allah ya ba shi ikon haka? Allah bai ba shi iko ba. Shine a inda muke, Ubangiji ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana da iko, tabbas abin ya bata ma rai, amma in kana da iko ka samu matattakala da zaka taka ka shiga a cikin ƙasa, aw sulaman minas sama'i, ka ba mu aya mana Allah.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء، أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
To wai kowa ka gane gaskiya.
إنما يستجيب الذين يسمعون.
To su ko dabirtattuwa, jahilai, yan bid'a wa matattuna.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in kana kabura alaika iraduhum, idan kaura kansu ga Qur'ani, kaura kansu ga karantarwarka, abin ya sha ma kai, ya ishe ka, mu ko muna baka haƙuri ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma damuwar ta ƙi ta kwanta ma, duk da imani ke sa haka. To ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ce to tahi, fa in istata'ta, in kana da iko, an tabtaghiya nafaqan fil ard, ka samu matattakala wadda zaka tattakala ka tahi can ƙasa ta bakwai in kana iya zuwa, aw sulaman min sama, ko ka samu tsani irin wannan kwaranga ka tattaka ka je sama ta bakwai. Iyakar biɗa hujja kenan. Duk duniya babu inda za kana ka nemo ilimi wanda ya kai nisan ƙasa ta bakwai ko sama ta bakwai. To Allah ta'ala ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka shiryar da bayi ne, shi dai ya faɗi, amma damuwar ya rage ta, kada ya kashe kansa saboda wannan damuwar. Duk da imani ke sa damuwar, amma dai ya ɗan sassafta, ya yi haƙuri. In ko bai haƙuri ba, to in yana da iko ya tayi ƙasa ta bakwai, ya tayi sama ta bakwai, ya nemo wata hujja ya zo musu da ita, ita ce aya ɗin, fata'atiyahum bi aya, inda sai ka gamsar da su dole. Abin da duk suka son kai musu, a ce wata ya tsage, ya tsage, duk an yi, duk sun ƙi imani, kaza ya faru, duk ayar da sun ka biɗa ka zo ba su yadda ba, mun baka haƙuri, ka daure, ka ƙi haƙuri saboda ƙarfin imaninka. To ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu duk inda za kana ka bi hujja ta yi jago da ita, tankwara su da ƙarfi sai sun yi imani. To in an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle ni da ba kowa ba. To dama dama wa yan gara an manyan malamai, amma su ma dai ai sai dai su yi mi, sai dai su yi kira zuwa ga abi Allah, amma sauran su ban ma Allah. Sai Ubangiji ta'ala ya ce fata'atiyahum bi aya walau sha Allahu la jama'ahum ala huda. Ga Allah ga dama, wallahi da ya tara duniya ga akan shari'a. Da yanzu babu masu tsalle suna bugun gaba, a gane ko, suna wurin zikirin Allah, suna kaskanta Allah, suna wa Allah walakanci. Da uban mutum abu labbo bai kama labo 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 labo, amma nan suka zuwa suna Allah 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 Allah. Mun ce Allah shi akuwa Wuwuwuwu, mun ce Allah, Sokoto ma akwai mahaukata amma na da'ira. Wuwuwuwu, mun ce Allah, Zaria ma akwai mahaukata amma na da'ira. Wuwuwuwu, wuwuwuwu, wuwuwuwu. Kaga wannan tabarata haukata. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A Malam Murtala Bello Asada, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwoyinka akan kira zuwa ga addinin Allah. Allah ta'ala ya baka kariya gabas, yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Allah ka ba mu kariya gaba ɗai. Wannan da hanya da muke a kai, Allah ta'ala ka ci gaba da tabbatar da mu ya har aljannar firdaus. A Dr. Abubakar, muna barka da zuwa. Wassalamu alaikum.
To masha Allah, barakallah. Malam Shehu Muhammad Tureta, Allah saka alheri. To da yake lokaci ya tafi gaskiya, kuma dama ba mun zo nan don mu wuce lokaci ba insha Allah. Amma dai za mu gayyato wani bakon malami da yake halartar mu wannan tafsiri din insha Allah, domin ya albarkace mu koda da minti 5 ne insha Allah, shine Malam Buhari. Malam Buhari, bismillah. Allah ramma dawo har yanzu ku tare da Malam Buhari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gabatar ya ce ba bako nake ba. Ni almajir Mallam Musa nake Lukuwa, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka zo wa'azin Mallam Musa Lukuwa a cire wa'azin ƙasa ƙasa mun ka ta a cire. Allah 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 ta Mallam Musa, Allah shi ƙarfafa shi. Wato na to jiya wa'azi wurin ga Malam Murtala sa da Allah shi mishi albarka, yana wa'azi cewa likulli qaumin hadin, wato kowane annabi yana ƙoƙarin kiran mutane akan kalmar la ilaha illallah. To saboda Allah ya ɗebe ba manzon Allah takeici, ya hidda manzon Allah cikin bakin ciki, sai Allah ya jira manzon Allah annabi 13. Kai hankuri manzon Allah, duk waɗanda an yi haka nan. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin.
Ya jawo Allah.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيون من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسحاق ويعقوب وما أوتي موسى
والأسباط وعيسى
والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wato Muhammadu Rasulullahi shi a shugaban da'awa ta duniya gaba ɗaya. Annaba su rage manzon Allah, amma shi Allah ya aiko duniya gaba ɗaya. Ko wani manzon an aiko shi libani Isra'ila ga mutane ne, irin Annabi Isa, Annabi Musa, annabi wani, annabi wani, annabi wani, an aiko ga mutane ne. Amma manzon Allah, Allah ce mai wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعقلون.
Allah ce, O Muhammad, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira walakinna aksar nasi la ya'lamun. We have not sent you but as a messenger to mankind, universal mankind. Allah ya aiko Muhammadu Rasulullah a duniya gaba ɗaya. Don haka har yanzu da awa ta Muhammadu Rasulullah ta, in ka saba ma mallami mai kira akan sunnan manzon Allah, manzon Allah ka saba. Kuma Allah ya ce akwai wanda zai yi da kai bai ƙyale ka wallahi. In ka saba ma mallami irin su Mallam Murtala, Allah bai ƙyale ka. In naka fai naka.
إنا كفيناك المستهزئين الذين جعلوا القرآن عضين الذين يجعلون مع الله إلها آخر الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين.
Kuma ce inna kafainaka almustahzi'ina allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan ahara wa sawfa ya'lamun.
Allah ce su masu kiran wani Allah, misali yanzu malam ya ce akwai masu cewa in dai Allah cewa Allah shi aku, wato mun ce Allah. Waɗannan mutane suna mutane ba san Allah ba, sanin Allah, Allah girma gare shi. Sannan wai su shehunan gami sun kawa ko kan su bale wani ba su hankali ko idanunka kai ka yi su shehi ba ka yi. Allah ya ma proudin cewa alam naj'al lahu al-aynayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
To shehi, inda idanunka ma Allah ya maka su, ba kawa kanka komai ba, abin hago da ma Allah. Sannan Allah ya ce shehi ka sani wa shin afar aitum ma taharsuna.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تحرثونه أم نحن أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
أفرأيتم ما تمنون.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون.
أفرأيتم ما الذي
أفرأيتم الماء التي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون.
Wato babu nasara irin ka gane Allah, ka gane Allah ta hanyar Alƙur'ani da hadisan Muhammadu Rasulullahi. Kuma ina roƙo ga Allah, Malam Musa Lukuwa ya yi wani abu guda uku wanda ina mai addu'a har Allah shi ashara wata. Akwai wani malami Bauchi, Allah shi ƙara mai daraja, ya yi magana gaskiya, ya yi magana ta girmama Allah, amma wallahi garin ga babu wanda ya goyi bayan in ba Malam Musa Lukuwa ba. Cewa ba a cewa don Allah don annabi, ba a neman taimakon Allah gana, ba a neman taimakon annabi gana Allah. Ana haka nan, wannan shirka ta wallahi malam, ba a gama Allah da annabi wurin ibada. To haka mutane sun ce ɗan malaman ƙasa ga kuma masu sunna sun ce ai wani malamin na Bauchi bai da usulubi tunda ya faɗi gaskiya. To irin su ga malami malam Murtala, shi yammu da shi su babu nisa. Ina roƙon Allah ya kai mai kariya, saboda samun ahalin sunna irin waga suna ta ƙware cikin ɗan gari wanda an kai uwaye ne cikin gari, ɗan gari, kakanni ne yan gari, ya hito ofan shi sunna ta ƙware wala waya gari shi, sai dai a yi shan kunu, a yi shan kunu don kada mutanen gari da makauta, saboda makauta da yan uwa da ƙanne da yanne da uwaye, kakanni da yannen uwaye ba su barin kai sunna ƙware. To amma sai gashi Allah cikin hikima ya samo mana Mallam Murtala, Allah shi mai kariya. Abdullahi Gwandu ya yi takarda ya aika garin su, ya aika ma wani ahli sunna wanda ya baro shi mai hazaka, ya ce ka tashi kai kira ga addini, wala tashi fi izhari dini Muhammadin bi qawlati qalin ta'tisihi kanatihu. Kada kai tsoron wani ɗan iska mai ƙarya wanda ka wa Allah ƙarya. Shin kai da ka faɗin gaskiya kana tsoro mai wa Allah ƙarya? Wallahi lokacin da ana inkarin Allah na sama cikin garin Sokoto, da ni da Mallam Bello sai da muka yi asusun kuɗi naira ɗari ɗari ɗari, naira 3,300 mun ka so a da. Wallahi mun ka sa cikin ɗaki mun ka ce to za mu yi wa'azin Allah na sama. Kuma wallahi akwai wani babban mallami garin ga, wallahi masallacin mai zuwa laɓe ce wallahi mallam Buhari ni ba da iya wa'azin ga. Mun ce wallahi sai mun ce Allah na sama. In mun ce Allah na sama, Allah ka game sama da ƙasa ta game gaba ɗaya. Dibo wannan abin da dalili na shi Allah shi ya ce yana sama. To shi wanda ya ce Allah bai sama ba ƙarya yi ba. To ya hito ya faɗi ya hito shi ƙarya. To kai misa baka doka gaskiya. Allah na sama. Wata rana matan Muhammadu Rasulullah suna conversation cikin gidansu, da Aisha da Hafsa da Zainab suna conversation abin nan asu abin nan yawa. Sai Aisha ta ce to ni dai kun san babana hada sallah ba su ya ka daraja annan kuma da manzo Allah. Hafsa ta ce to ni ko babana duk inda ya ce yes, ya ce yayi magana sai Allah ya ce yes. Kuma kun san ni na hita na an yi manzo Allah suke ni mala'ika ya ce Allah ce in koma ya bi ku na. Ta ce to kun ga kun ga in ji Zainab ta ce kun ga ya ce awo. To ku duk matan da ke Aisha da ke Hafsa gidajen uwayenku an ka ɗarma muku arme, amma ni sama from Allah to Muhammadu Rasulullah. Can can sama, can sama, wallahi sama. Amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
To Allah ka samu gane.
Babu hikima mutum ya gane Qur'ani ta hanyar sunnar manzon Allah. Saboda shekaran jiya ina wa'azi ga wannan ma na gamu da wani katon dan dariƙa, amma mai ilimi na gaskiya fa, wallahi malam mai ilimi na shi abin da ya ce wallahi ba sai an bi hadisi ba, komai ana gada ba sai an bi hadisi ba. Malam Hari ni ce to yanzu akar maka Allah ba Allah ce mai sallah bai ba? Yace yes, akwai sallah bai, akwai cikin Qur'ani wallahi malam, ba sai an bi hadisi ba. Fasabbih, kawo mana sallah bai cikin Qur'ani, az-zuhur da al-asr da magriba da isha'i. Fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla
فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
An samu subahin da
ومن آناء
An samu subahin da az-zuhur da al-asr, magriba da isha'i, kamar isha'i da magriba cikin Qur'ani.
ومن
Ba shi na ba. Wa min al-layli fasabbihu.
ومن الليل فاسجد له.
Fasabbihu.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
To Malam Abdullahi Gwandu ya ce abinda aka nuna nan wa min al-layli, cikin dare kayi isha'i da magriba, so abba wa min al-layli fasabbih wa adbar sujud, shi kuma kai ka abin ga istighfari, subhanallahi wa subhanallahi walhamdulillah, shine ya ce ya fasara Malam Abdullahi Gwandu rahimahullahu. Insha Allah ta zan yi, amma dai na yi bayani gwargwado don wanda annan sun ce ni ba gona ba, ni almajiri su Malam Musa Ologo nake, kuma shi Malam Murtala Asada ya san ba bako nake ba, ille dai lalurorin iyali ba su barin mu na tahowa. Allah ka ni'imta mu. Kuma wala je Malam Murtala ya bani shawa, yace ana gane sunnan manzo Allah, ana jawo mutane ga sunna akan kuɗi da magana mai kyawu da abubuwa da abubuwa. Malam yace ko da ka zo ka iske wani katon ɗin dariƙa, sai ka zo ka yi mai ka bashi naira 10,000 ko 20, jibi ka bashi 10, to ya hukuma kace mallan kyalle nan a ja kyalle nan zai a ja shi. Amma zika babu wani taimako, ina aka gane sunna. Manzo Allah ya taɓa ba wani bawan Allah raƙumi 100. Annabi mai kyauta na, sahabbai masu kyauta na, matan manzo Allah masu kyauta na, babu sahabin da da rowa, babu matan da da rowa na manzo Allah. Don haka ahli suna ku yi kyauta, ku jawo mutane su gane Allah ta hanyar dukiya. Kuma Allah ya ce allazina in makkannahum bil ardi aqamu salat wa atu. To Allah ka wa wannan da'awa albarka. Malam Murtala, Allah ya kara ma lahiya, Allah ya kare ga makiya. Malamin Malam Musa Lukuwa, Allah shi karfa shi don Alqur'ani. Allah duk malamin da a cikin Najeriya wanda ka da'awa akan sunnan manzon Allah, Allah ya karfa shi, Allah ya kare shi. Malam Tureta ya ce ba Malam Murtala hafizahullah, to ni ko na kara hafizahullah wa waqahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, barakallah. To duk da yake kun ga na ce muku lokaci takaitacce ne, amma kuma in malami ya ɗauko wasu abubuwa baka iya hana shi, dole sai ya kare su. Wannan lokaci bai isa mutum ya bayyana duk abin da ke cikin zuciyar shi ba, amma duk da haka har yanzu mutane su yi hakuri, sai mun ƙara ba dokta dama shi ma ya ɗan ce wani abu kafin mu rufe insha Allah. Akarmakallah, bismillah. Ana bismillah. Dokta, bismillah. A ko da minti 5 na kace wani abu. Ko minti 5 na dokta kace wani abu.
Kai wa'azi za a kinike za ka zauna ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ni dai yau ni dawo ina cikin gajiya. Kuma da dawowa ta ina gida zaune ina jiran kawai a ce min lokacin shan ruwa ya in sha ruwa, sai ni ga live pejin Sheikh Malam Musa Ayuba Lukuwa, sakatare na na ta zuba ayoyi, kuma yana cewa yau za a ruhewa. Ni ce to da ni za a ruhewar. Shi ne zo in ruhe, kuma saboda haka na zo ne don in ruhe. Fatar mu Allah subhanahu wataala ya taimaki sunna da ahli sunna a ko ina suke. Allah ka roshe muna bidi'a da yan bidi'a. Suna nan suna faɗa da mu amma ba su iyawa. Alhamdulillah ba su iyawa insha Allah. Sunna ita ce gaba, tauhidi shine gaba. Shirka ba yadda za a yi ta jagoranci al'umma, kuma ba yadda za a yi ta ci nasara. Ko kaga ta je sama to kamar dai zabadun ne fa yadhhabu jufa'a. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, barakallah. Insha Allah, wato maganar da Malam Murtala yake yi koyo shi wadda Malam Buhari ya maimaita cewa sunna ba ga baki ɗaya ba, ta shiga cikin aljihunka. Waɗanda za ka jawo wa su yo kusa gare ka da aljihunka sun yi waɗanda za ka jawo da baki. Wannan unguwa da na koma, sabuwar unguwa, ina sabon zuwa, har ta kai ga an fara ba ni dama in ba da sallah, saboda na saki hannu ga wasu daga cikin waɗanda abin nan sun ga girma na har sun ba ni dama in ba da sallah. Kaga zama na ɗai in wa'azi nake yi kawai bai isa har a ɗauki girma na har kai ga haka ba. Saboda haka aljihun nan da muke ƙwangewa, gaskiya mu buɗe shi, komai ƙarancin da abin da kake ganin kaɗan ne, wallahi wannan ce yana ganin abin nan mai yawa ne gaskiya, musamman irin wannan halin da lokaci da ake ciki. Allah ba mu ikon taimakawa. Insha Allah malam zai zo ya rufe muna, duk da yake lokaci yayi, amma dai to masha Allah, to malam ya ce tunda lokaci yayi sai mu abin nan baki haka nan insha Allah. Gobe insha Allah malam zai rufe nashi tafsiri na UA Technical insha Allah, saboda haka ina gaita kowa da kowa. Kuma ina sanar da mutane cewa wannan unguwar na koma insha Allah mun sanya goron sallah wa'azi da za a yi rana wata yau insha Allah, can za a yi wa'azi insha Allah, rugawaru insha Allah. Shi ma ana gaita kowa da kowa.
Da an yi sallah da kwana 3.
Asabar kenan, Asabar insha Allah, rana wata rana Asabar insha Allah. Insha Allah. A dare na dama da wa'azin dare na ba na maraice ba. Bayan sallar isha'i. Tunda cikin gari na ai ba sai abin nan ba. Shikenan.